'Yan Shi'a sun harba makamin nukiliya ƙasar Makka yayin da Musulmai ke gudanar da umara.
Ai ko a rowa wata tafi wata. Kare ya fara kafin ya karye a sha wuya. Waje ɗaya a waje ɗaya.
Hukumar sojan sama ta ƙasar Saudiya ta bayyana cewa ta daƙile yunƙurin wasu munanan hare-hare da ƙungiyar mayaƙan 'yan Shi'a ta Houthi da ke ƙasar Yemen ta ƙaddamar ta hanyar jefa makamai masu linzami ƙasar Saudiya. Majiyar nan ta Legit.ng ta rawaito 'yan Shi'a sun harba makaman ne da nufin su isa biranen Makka da Jidda, amma Allah bai ba su nasara ba sakamakon rundunar sojan saman Saudiya ta tarwatsa makaman tun ba su kai ko'ina ba a sama. Idan za ku iya tunawa cewa a yanzu haka dubban dubatan musulmai ne suke gudanar da aikin umara a birnin Makka. Daga cikinsu akwai maza da mata da ƙananan yara daga dukkanin sassan duniya, inda ko a jiya sai da shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ya shirya taron shan ruwa da Tinubu a Makka. Sai dai gwamnatin ƙasar Yemen wanda ke ƙawance da ƙasar Saudiya ta bayyana rashin jin daɗinta game da wannan hari, tare da yin tofin alatsi ne da wannan hari da ta bayyana shi a matsayin ta'addanci. Abin mamakin shine wannan hari na makamai masu linzami da ƙungiyar 'yan Shi'a ta Houthi ta kai ƙasar Saudiya ya zo ne a daidai lokacin da aka cimma yarjejeniyar tsagaita wuta tsakaninta da sojojin Yaman da ke samun goyon bayan Saudiya a yaƙin basasan da suka kwashe shekara da shekaru suna fafatawa. Rahotanni sun bayyana cewa a iya shekaru 4 da aka kwashe ana gwabza wannan yaƙi, an kashe sama da fararen hula 6,800, an jikkata mutane 10,700, tare da jefa dubban dubatar al'umma cikin halin gudun hijira.